إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Ghafir. Jiya mun tsaya aya 35, yau za mu tashi aya 36, wa qala fir'aunu ya haman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Muna cikin kissan mu'minu ali fir'auna, wanda yake mun yi bayani a kan shi cewa Baƙibɗe ne, cikin iyalan Fir'auna yake, ɗan ɗan baffan shi ne in ji Imamu Suddi, kuma wanda yake a da a addinin shi yake, amma ya yi imani da Annabi Musa, kuma ya fara wa'azi da jan hankalin mutane game da muhimmancin saƙon da Allah ya aiko Annabi Musa da shi, kuma ya yi amfani da usulubai masu kyawu, wanda karatun da ya wuce guda biyu duk mun ta istinbadi da karanta abubuwan da malamai suka ce ake fa'idantuwa da wannan kissar. Bayan ya gama ya ce mai allazina yujadiluna fi ayatin lahi bighairi sultanin atahum kabura maktan inda Allahi wa inda alladhina amanu. Ya nuna mai jayayya da ayoyin Allah ba tare da hujja ba, to wannan yana cikin abin da ke fusata Allah, mafi girma abin da ke fusata Allah ya fusata waɗanda suka yi imani. Sai Fir'auna ya ci gaba ya yi intikali, ya ciratu zuwa ga wani gefe na mujadalar daban. Wa qala fir'aunu ya haman ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab. Sai Fir'auna ya ce ya kai Hamana, dama ayar ta fara, walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa hamana wa qaruna, ko? To yanzu an zo wajen Hamana. Hamana shine waziri na Fir'auna. Don haka sai Fir'auna ya ce ma Hamana, malamai suka ce wannan ya nuna tunda ɗoka waziri sanannen abu ne tun tun tuntuni. Wata wannan abu ne ba alaƙa yake da shi da addini ba, kuma ba abu ne wanda ya saba ma addini ba. Kowane shugaba yana buƙatar waziri. Waziri da turanci shine ake cewa minista, shi an waziri. Ko yanzu ƙasashen Larabawa ya aka ce ministan tsaro suna ne wazirul difa, ministan ruwa wazirul miya, haka ake cewa. Wizara abu ne an samu mutanen ƙwarai sun yi, an samu mutanen da ba na ƙwarai ba sun yi. Wannan ɗabi'a ce ta gwamnati cewa ana samun shugaba shi ɗaya bai iyawa, sai ya samu wasu da ke taimaka mai. In wani shugaban kirki ne, wata ya samu na kirki, wata ya samu inda ba na kirki ba. In shugaban da ba na kirki ba ne, wata ya samu na kirki, wata ya samu inda ba na kirki ba ne. Nan dai an yi dace da Fir'auna da Hamana, duk tahiyar ɗaya ce, dukkaninsu kafirai ne, ba su imani da Allah ba. Don shi Annabi sallallahu alaihi yana da waziri ko? Eh, wa waziri ne? Abubakar Siddiq da Umar. Mi Ibn Abi Dawud ke cewa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Uthmanul arjahu. Kace mafificin mutane bancin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne wazirahu, wazirai ne guda biyu yake da shi. To wazirahu qudman, wazirai ne na tuntun tuntuni da shi aka san su. Thumma Uthmanul arjahu, sannan na ukun su shine Uthmanu akan kauli mafi inganci. Wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Na hudun su shine Aliyu radiyallahu anhu. Don haka wannan cewa mutum riƙe waziri Ba abu ba ne wanda aka ce abu ne na addini ko abu ne na rashin kyau. A'a, abu ne wanda yake mutanen kirki suna yi, mutanen da ba na kirki suna yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wazirai guda biyu sanannu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Fir'auna yana da waziri ne Hamana, sarki kaza yana da waziri ne wane, sarki kaza yana da waziri ne wane. Daga wa qala fir'aunu ya Hamanu ibn li Sarhan. Fir'auna ya ce ma waziri ne Hamana ya gina mai dogon gini, ya gina mai babban bene. La'alli ablughul asbab, domin in kai ga wasu sabubba nake so in kai sama, nake so in tafi. Haka yanzu wani na shirya wani waziri, kila sarki ne ya ce mai a sai ticket Abuja mun kai, ko London mun kai, ko Makka mun kai. Shi Fir'auna sama yayi. Don haka waziri a shirya ticket, a shirya abin hawa, sama za mu je. La'alli ablughul asbab, domin in kai wasu sabubba. Waɗanne sabubba? Asbabus samawati, sabubban sama, ƙohohin sama nika kai, nika so in tahi. Fa attali'a ila ilahi Musa, domin ina so in cinko ubangijin Annabi Musa. Wa inni la azunnuhu kadhiba, ina tsammanin ƙarya ya kai, bai da wani Ubangiji a sama da ya ce yana can. Kaga wannan ta nuna cewa ina Annabi Musa ga mai Ubangiji ne yana ina. Saboda yake bai ce ya kai Hamana a gina mai rami in shiga in leko ubangijin Annabi Musa. Bai ce mu yi gabas ko mu yi yamma ko mu yi kudu ko mu yi arewa ba. A'a, zan tafi sama domin in ga, ina so in leko ubangijin Annabi Musa, ina tsammanin ƙarya yake, babu wani Ubangiji saboda ya ce yana can. Kaga ya tabbata cewa ina yake dai, ya tabbata cewa ya gaya musu cewa yana sama. Wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi. Allah ya ce haka muka ƙawata ma Fir'auna mummunan aiki ne, wa sudda anis sabili, aka kauda shi daga hanya. Nan malamai sun yi magana cikin mafi munin abu shine a ƙawata ma mummunan aikinka. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Allah ya ce kana haɗa kanka, ya kake gani da wanda aka ƙawata mai mummunan aiki ne gan shi da kyau? Wannan yana magana akan bid'a. Bid'a don shi tafi muni akan sabon Allah. Mutumin da ke sabon Allah ɓoyewa yake yi. In ya ji ai mai wa'azi jin yake bai son a sani. Kullum ya ji an ce a tuba, tuba yake so yayi. Amma wanda ka bid'a gani yake kusanci ga Allah yake yi. Ita bid'a ga hili ake yin ta, bayyane ake yin ta. Domin me? Domin ana ganin ibada ne. Shi amunin ta shine ba a tuba, domin ana ganin abin ƙwarai ake yi, ana ganin lada za a samu, ana ganin abu ne wanda Allah yake so. Sai kasance Allah ya ƙawata ma mutum mummunan aiki ne. Malamai suka ce yana kasuwa kashi biyu. Na farko, wani mummunan aiki da kake kai tsammanin ibada ne, sai kasance kana yi, wannan ita ce bid'a. Kana yin mummunan aiki kuma kana tsammanin ibada ne, sai a daɗe ba a tuba ba, in ba Allah ya yi maka rahama ba, ya yi magam da katar, ka samu wani mai wa'azi mai koyarwa ya ce maka wannan abu bai da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abu Qur'ani bai ce ayi ba, hadisi bai ce ayi ba, magabata har suka kare suka tafi ba su san an yi shi ba. Don haka duk abin da ba Allah ya ce ayi ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ba, magabata suka yi shekara 100, 200, 300 ba a taɓa yi ne ba, baya aka ƙirƙire shi, to ba addini ba ne. Da addini ne da an yi shi wancan lokaci. Amma wani irin abu? Abinda akwai buƙata ta wancan lokacin, abinda a wannan lokacin akwai buƙata ta. Akwai abubuwan da sallah cikin jirgi, tahiya Makka cikin jirgi lokacin babu. Sabubba ne kuma wa'annan. Akwai bambanci tsakanin bid'a wanda ibada ce aka ƙirƙiro ita ake yi, da wani sababi da aka riƙa ko wani wasila da aka riƙa na wanda zai kai ga microphone an sa ta ayi wa'azi, an sa ta ayi kiran sallah. Sai mu ce wasila ce. Dama a kiran sallah ana son a ɗaga sauti a ji murya, amma a kiran sallah a ƙara kalima ɗaya fa, kaga wannan bid'a ce, saboda shi cikin kiran sallah yake, ibada ce ita, ba a yadda a ƙara ta ba. A masallaci a shimfiɗa shimfiɗu masu taushi a yi sallah a kai, sai mu ce wannan wasila ce a zamna cikin natsuwa a yi sallah. Amma a ƙara raka'a ɗaya fa, wannan ba ya halatta a cikin sallah, ko bisa katifa aka yi ta, ko bisa shimfiɗa aka yi ta, ko bisa ƙasa aka yi ta, daidai za a yi kiran sallah. Ko da microphone aka yi shi ko ba da microphone aka yi shi ba, yadda yake haka za a yi ne. Don haka kan mutum ya ta roƙon Allah kada ya ƙawata mai. Suka ce kashi na ɗaya shine bid'a, ashe ɗan ya ƙawata ma wata ibada kana yi kana tsammani za ka samu lada. Kashi na biyu, wani aiki da kake da bai da kyau, sai shi ɗaya nuna maka daidai ne. Wannan bai kai wancan ba, amma shi ma yana da muni. Kana bisa aikin ka kana yi, sai ka yi tsammanin ba bai da laifi. Wannan ba tsammanin ka abin ƙwarai ba ne, sai ka yi tsammanin bai da laifi, ashe yana da laifi. Me maganin su su biyu duka? Zuwa makaranta. Kuma makaranta da sauraron wa'azi, kana nan wata ran zaka ji wani abu da ka kai an ce bai da kyau, wani abu da ka kai an karanta cikin littafi an ce ba daidai ba ne, wani abu da kake an ce ga yadda Annabi ya saba yin abin nan, an ce ga yadda magabata suka ruwaito ana abin nan, Sai ya kasance ka samu mafita. Sai Allah ya ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi. Haka muka ƙawata ma fir'auna mummunan aiki ne, aka ƙawata mai mummunan aiki ne, wa sudda anis sabili, sai aka kauda shi daga hanya. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Ta watan makircin fir'auna bai kasance ba sai cikin hasara. Watan duk abin da ya ta kullawa da abubuwan da ya ta kai da kawo yana yi, duk sun zama cikin hasara, sun zama cikin bata, kamar da Allah zai ba mu labari, domin za a yi mai azabar kabari kuma a saka shi wuta. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce wa qala alladhi amana.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Ya qaumi.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
A mu'minu ali fir'auna sai ci gaba da wa'azi, ya canza uslubi na kiransu da tsoratar da su da Allah da nuna musu ranar tashin alkiyama. Wa qala allazi amana, sai shi dai wannan wanda ya imani, mu'min ali fir'auna, ya ce ya qaumi tabi'uni ahdikum sabilar rashad, ya mutane na ku bi ni in shiryar da ku hanya madaidaiciya, hanyar shiriya. Yanzu shi fir'auna me ya ce? Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ashe sabilar rashad ga ta nan ga mu'minu ali fir'auna. Yace ya qaumi, ya ku mutane na, ya wa qala allazi amana ya qaumi tabi'uni ahdikum sabila rashad, ya ku mutane na ku biyo ni in shiryar da ku hanya ta shiriya. Kuma hanya ta ita ce ta shiriya, shi da kullum Allah yake kira. Shi fir'auna ba wanda yake kira ille kai ne, kai ne, kai ne. Shi kuma mu'minu ali fir'auna ba kai ne yake kira ba, ba Annabi Musa yake kira ba, ille ba Annabi Musa kariya. Amma duk wanda yake cewa abauta ma, tun sai da muka fara wa yake cewa abauta ma? Allah. Wannan shine hanyar annabawa. Annabawa ba su sa a dinga kira zuwa ga kansu, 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 a girmama su ake bauta. Ji wannan mutumin da ya fahimci addini ga hannun Annabi Musa ma Allah yake kira zuwa hanyar Allah, yana kiran su zuwa ga bin tafarkin Allah. Duk wanda ya shaki haske na annabawa, to abin da yake kira zuwa gare shi ne abi Allah. Amma wanda ba haka ba, sai za a bi wane ko a bi wane ko a bi mallam wane ko a bi shehi wane, wanda ke hanyar ba mai bullewa bace. Shine bambancin hanyar Ahlus sunna da ta yi kama da hanyar annabawan da suka wuce. Ita ko da yaushe abin da zaka ji ana ga a girmama Allah, a bi dokokin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a bi shi a dokoki ya zo da su daga wurin Allah. Amma ba za a ce zuwa ga shehi wani ana girmama shi ba. Ba za ka zo ka ana karatun littafi an ce wannan falalar Ibn Taymiyya da kaza kaza ta ce karatu yau gobe a karanta ta. Sai dai a karanta littafi ne cikin akwai wani abu na falala ce da a ce ya taɓa yin kaza kaza a wuce. Amma ba a ce mutane to ku bi Ibn Taymiyya ga abin da ya bi ku bi shi ba. A'a, babu wani da ake cewa gawa ne ku bi shi in ba Allah ba, in ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Ga cewa ga Imamu Ahmad shi ya kamata ku bi, ga Imamu, sai a zo a karanta mas'ala. Malamin Ahlus suna karanta matsala ya ce Ibn Taymiyya ga ra'ayi ne, amma ga ra'ayin da mafi ƙarfi. Da yawa ake yin haka. Sai a ce ga ra'ayin Imamu Ahmad, amma ra'ayin Malikiya shi ya fi ƙarfi. Saboda amma ba a taɓa cewa ga ra'ayin manzon Allah ga ra'ayin wanda ya ƙarfi ba. Ku gane bambancin. Amma shi wanda ke biyan wani ba manzon Allah ba, baka taɓa jin ya ce ba ra'ayin malami ne mafi ƙarfi ba. Shi ko da yaushe ra'ayin malami ne an mafi ƙarfi. Wannan shi ke nuna maka bambanci tsakanin hanyar Ahlus sunna da hanyar da ba ta Ahlus sunna ba. Yana ɗaya daga cikin falalar Sayyidina Abubakar da aka faɗi cewa Sayyidina Abubakar ba a taɓa saɓani ba face hadisi yana tare da shi. Shi ba ka taɓa jan an ce ga abin da Sayyidina Abubakar ya tafi amma ga hadisi ya tafi nan ba. Shi haka Allah ya mai muwafaka. Duk mas'ala ta fiqh da aka ruwaitowa, duk wadda aka ce ita a ra'ayin Sayyidina Abubakar, in ka bincika ita a ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ana samun a samu cewa a wannan matsala bai su yi saɓani, wasu wani na nan gehe, su wani na nan gehe, amma hadisin da ya inganta wannan gehe yake. Amma banda Sayyidina Abubakar ba taɓa ruwaito cewa ga wata matsala guda ba da fahimta ta saba ma abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce ya qaumi inna ma hadhihi alhayatu dunya mata'un. Ya ce ya ku mutane na, wannan rayuwar duniya da kuke gani faɗan jin daɗi ne na lokaci ɗaya. Mata'un ismu marra, wata abin da an mata'un kamar ka sa bakinka ka haɗe, shikenan mata'un, jin daɗi ɗan lokaci kaɗan wanda baya wuce, wanda yake ya wuce. Don shi aka ce jaki an sami alewa a baki bai da ya haɗe, saboda shi bai da mata'un jin daɗi ne ba, sai ya bai tsocewa, sai ya tsayi ne, bai ɗaga, bai yi gaba, bai yi baya, saboda kada daɗi ya ƙare. Yana da gaskiya, iya yi gaba kai tsotsa da ƙarewa yake, amma ko bai tsotsa ba sai ya ƙare.
Rayuwar duniya mata'un, ismu marra, abu ne na jin daɗi na lokaci ɗaya. Ya ce mata'un kamar abin da za ka ci ka canye, abin da za ka ci ka haɗe, abin da in an yi shi yanzu ba za a yi shi gobe ba. Domin a nuna muna ba abu ba ne mai daɗewa ba, ko ya daɗe dai ƙarewa ya kai. Wa in ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Don haka ko shekara 1000 kai, aka ci an ƙara ma 2000, za a dai zo ranar da za ka wuce zuwa kabari. Don haka zai zan tarihi. Yanzu ji su Fir'auna sun zama tarihi gaba ɗaya, an wuce su, an bayyaye su, an ban maganar su, kowa ya mance da su, sai abin da Qur'ani ya faɗi na labarin su. Sauran shekarun su wanda Qur'ani bai faɗi ba, ya suka yi, ba wanda ya sani, kuma ba wanda ya damu ya sani, kuma ba su ba akiba ta ƙwarai ba. Don haka ya ce musu, ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata'un. Ya ku mutane na, hakika wannan rayuwar duniya dan jin daɗi ne na lokaci kaɗan. Wa innal akhirata hiya darul qarar. Lahira ita ce matabbata, ita ce gida na tabbata wanda za a tabbata a zamna. Allah ya ba mu daɗi a lahira. Ya ce man amila sayyi'atan.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Ya ce musu man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha. Duk wanda ya yi mummunan aiki, ya yi musu magana kiyama ne da ya faru, ya ce duk wanda ya yi mummunan aiki ba a saka mai sai irin wannan aikin da ya yi, saboda rahama ta Allah, saboda sauƙi na musulunci. Amma shi kuma wa man amila salihan min dhakarin aw untha, duk wanda ya yi kyakkyawan aiki, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, alhali yana mu'mini, fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Wannan shi ke shiga aljanna, ake azzita shi ciki ba tare da hisabi ba. Yanzu in ka shiga kai zauna duniya, kai aikin ƙwarai shekara 60, Allah ya karɓi rayuwarka, to za a sa ka aljanna ba ta shekara 60 ba, ta har abada. Amma in kana da imani kai yi sabo, in sabon ya kai ka wuta, baka dawama cikin wuta, shekaru ka a cire ka a sa ka aljanna. Kaga duk wannan yana adalcin Allah da rahama Allah, da cewa rahama ce ta riga yi fushi nai. Don haka Allah ya yi muna rahama, Allah ya ga tasan wanda ya yi mugun aiki za a bashi, ba a wuta mai mugun aiki guda ko a yafe mai shi. Wanda ya yi aikin ƙwarai, annabi sassa ce za a ninka mai so 10 zuwa 700 zuwa ninki da yawa. Allah ya ce zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Imamun Nawawi a cikin Arba'una Hadith da ya kawo hadisin sai ya ce duk wanda ɗaiɗaiku na yi suka rinjaye gomomi ne ya halaka. Mutum ya halaka kai ne. A ce in kai mugun aiki zunubi ɗaya, in kai aikin ƙwarai lada 10, in kai niyya kai himmantu za ka yi aikin ƙwarai ba ka yi ba, za a rubuta ma lada. In kai himmatu za ka yi mugun aiki ka fasa, za a rubuta ma lada. Don haka abubuwa guda huɗu ne na ayyuka, uku duk lada ake rubutawa. Ka ce bari in je in yi abu kaza, mugun abu, ka himmantu za ka yi, sai ka ce bari dai in bari, lada ce. Ka himmantu za ka yi aikin ƙwarai sai baka samu yi ba, lada ce. Ka himmantu za ka yi aikin ƙwarai ka yi, sai a ninka ma 10. Ka himmantu za ka yi mugun aiki ka yi, sai a rubuta ma zunubi ɗaya. Kaga rahama Allah, ɗaiɗaiku ne za a ƙidaya da gomomi. Don haka sai wanda ya kasance a kalima ta riga ta riga gare shi na azaba, Allah ya sa ba mu ciki. Amma Allah yana da rahama, yana da iko, yana da tausayi ga bayi ne. Man amila salihan, sai Allah ce min zakarin aw untha. Duk wanda ya aikin ƙwarai na mace ko namiji, musulunci bai bambancewa tsakanin mace da namiji wajen aikin lada. Mu kowai abu ana rubuta mai lada. Akwai wasu ayyuka da aka samu namiji yayi, mace ba ta yi, sai ita aka ba ta ladar su, aka ba ta ladar su in ba ta yi ba. Misali, zuwa sallar jam'i. Zuwa sallar jam'i wajibi ne ga namiji ya zo masallaci sallar jam'i. Ita mace ta tsaya gidanta ta yi, ta fi zuwa masallaci lada. Kaga ita ma tana da lada, amma ita wace lada ake so ta tsaya gida ta yi. Don shi a masallacin Annabi sassa yake magana haka ba, ya ce ta yi cikin masallaci gidanta ya fi ta zo masallaci. To ina ga masallacin da ba shi ba? Haka in ta zo masallaci babu laifi, amma ta tsaya gidanta ta fi lada. Aka ce namiji ya je jihadi, mace fa aka je ta je aikin hajji, shi a jihadinta. Shikenan za ta samu lada kamar wanda ya je jihadi in ta samu zuwa aikin hajji. Duk abin da aka ce namiji ya yi, to mace in an ce ta yi shi tana yi ne daidai da shi, a bata lada. In kuma an ka ce ba ta yi ne, to za a samu mata wani badil wanda ba shi ba, wanda za ta mamaye wannan lada. Har yanzu akwai wata nukuda cikin wannan ayat. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun. Wannan tana da kyau sosai. Yana alhali yana mumini.
Aikin ƙwarai baya amfani lahira sai da imani. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, yana mu'mini. Don shi musulunci da imani shine aiki tare da itikadi cikin zuciya. Ku kiyaye irin waɗannan, shine aqida Ahlus sunnati wal jama'a, sabanin mu'tazila. Zan gaya muku inda tasirin wannan a yau da gobe. Mutum yana zuwa ƙasashen Turai sai ya iske suna biyan tsari, ba a cin amana, akwai ƙarancin cin amana, akwai ƙarancin sata, ƙarancin cin amana daga shugabanninsu, ƙarancin cin amana daga mabiya su ma akwai ƙarancin cin amana, abinka zai ɓace nan take ka gani, akwai ƙarancin sata, akwai ƙarancin abu. Sai ce ya ga musulunci can babu musulmi. Ba haka ba ne, ba wannan shi ake musulunci ba. Musulunci imani da aiki ne. Don haka aiki ɗaya ba musulunci suna ne ba. Don haka yanzu ƙasashen Turawa sun tsare lokaci, sun ce ƙarfe 8, ƙarfe 8 ne. In sun faɗi magana za ka bincika ka gaskiya ce, in ka ba su amana ba za su ci ba. Amma wanda in ya haɗu da imani shi ake ce mai musulunci. Amma shi ɗaya ba suna ne musulunci ba, shi suna ne dai kahiri ya riƙe amana. Dama akwai kahirin amana, kahiri ya kiyaye lokaci da alƙawari, kahiri ya yi kaza. Don haka ba a cewa a can an iske musulunci babu, a'a, ba musulunci ba ne. Musulunci sai haɗa da imani. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, shine sharadi. Dole sai da imani aikin ƙwarai ke amfani lahira. A duniya fa aikin ƙwarai yana amfani a nan duniya ko babu imani. Allah yana sakawa. Allah ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Duk wanda ya kyautata zai ga kyautatawa. Da kahiri da zai sai makamai ya ba wasu mutane ya ce ku dinga kashe ƴan uwanku musulmi, da kahirin da zai sai abinci ya raba wa musulmi wahi, tabbas wannan yafi wanda ya raba abinci. To zai gani a duniya, zai samu kyakkyawan ambato, za a ce mai mutumin kirki, kuma zai samu sakamako a nan duniya. A nan duniya Allah yana bashi sakamako. Duk mun san hadisin Ibn Jad'an. Ibn Jad'an wani mutum ne a baya a tarihi mai taimako, hadisi ne na Bukhari. Yana taimako, yana ba da abinci, yana kaza, yana kaza, har sai da irin Nana Aisha ta yi tsammani yana aljanna, saboda labarin da aka bayyana shi na ƙwarai Ibn Jad'an. Ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Jad'an yana aljanna? Ya ce a'a, bai taɓa imani da Allah ba, amma dai ayyuka ne da yayi na ƙwarai, yayi gaskiya yana bautar gunki, ayyuka ne da yayi na ƙwarai, ga sunan sun samu sunan ƙwarai, ana ambato ne, ana cewa yana da kirki. Haka in mutum na aikin ƙwarai, suna aikin ƙwarai aikin ƙwarai a nan duniya. Don haka zai yi yayi tasiri a nan duniya in ya haɗa da imani. To mumini don shi yake cin babban riba, sai ya ci riba ta a nan duniya kuma ya ci riba ta a lahira. In kuma babu imani, to yana nan matsayin aikin ƙwarai a nan duniya, in an je lahira kuma a sha kashi, Allah ya tsare mu, saboda sai da imani ake lahira. Shine wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Ana azzata su aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da dibin ayyukan su ba, sun cancanta aljanna ko ba su cancanta ba. Allah ka sa mu ciki. Kar ku yi sakaci da wasa da roƙon Allah aljanna a kowane lokaci. Kakka zan sallah ɗaya kakai, kana azumi, kana shan ruwa, kana shagonka, ofarka, aikinka, kai zan haka kawai kake. Kai zan kayi wata addu'a baka sa neman aljanna ba. Kai zan kayi wata addu'a baka sa neman tsari daga wuta ba. Su ne fa manya manyan ba, su ne babban rabo ba, su ne samun babban rabo, su ne rabautar. Don haka sai mu ta roƙon Allah aljanna. In kan roƙai yau, kan roƙai gobe, kan roƙai jibi, sai ya baka akan addu'arka. Allah ya ba mu aljanna ya sa mu ciki. Tayyib, sai Allah ya ce wa ya qaumi.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
La jarama.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Ya ci gaba cewa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Ya ku mutane na, me yasa ina kiran ku zuwa ga tsira, mu bi Annabi Musa mu tsira tare, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta? Menene wuta? Tad'unani li akfura billahi, Kuna kira na in yi kafirci da Allah, wa ushrika bihi, in shirka da shi. Duk wanda ya kafirci da Allah, yayi shirka da Allah, to ya kama hanyar wuta. Ma laysa li bihi ilmun, abin da ban da ilmi da shi, kuma baku da ilmi, babu mai ilmin shirka, domin Allah bai umarni da ita ba, Allah baya son ta. Babu mai ilmin kafirci, domin Allah bai umarni da shi ba, Allah baya son shi. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, ni kuma ina kiran ku zuwa ga mabuwayi a nan duniya, wanda shi zai tsarsar da Annabi Musa daga gare ku, saboda mabuwayi ne kuma al-ghaffar mai gafara ne, zai gafarta min ya sa ni cikin mutane Annabi Musa, mu tashi tare da su ranar lahira. Don haka yana ta musu wa'azi. Yace la jarama annama tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Yace babu shakka, la jarama, babu shakka, annama tad'unani ilayhi, cewa abin nan da kuke kira na zuwa gare shi na akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun, wannan abin da kira na laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah, bai cancanta ai kira zuwa gare shi ba a duniya da lahira. Shirka da Allah bata cancanta ba, bata da da'awa, bata da karbuwa, bata da kira, bata cancanta ai kira zuwa gare ta ba a duniya da lahira. Mi ya cancanta ai kira zuwa gare shi? Shine tauhidin Allah. Ana kiran mutane zuwa su kadaita Allah shi kadai, la sharika lahu, amma ba a kiran su zuwa ga shirka. Wa anna maraddana ila Allah, kuma ku sani makoman mu gaba ɗaya ni da ku zuwa ga Allah ne. Wa annal musrifina hum ashabun nar, kuma mabannata su ne ƴan wuta. Wannan ayat ta yi ta muna maganar mabannata, mu ja hankalin kanmu daga ɓanna. Baya da kyawu kai ɓanna, yana da kyawu kai taimako, ka taimaki waɗanda ba su da, amma ka ci ka zubar, ka sa kai su ja ga ƙasa, ka yi amfani da abin da baka da buƙata, to wannan shi ake ce maɓanna, kuma baya da kyawu. Ya ci gaba da yi musu wa'azi, yana kiran su kamar yadda muka ji zuwa ga wannan ayoyin. Sai daga ƙarshe sai ya ce fasa tadhkuruna ma aqulu lakum.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Tayyib. Sai Allah ya ce, sai ya ci bace musu fasa tadhkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da nike gaya muku lokacin da baya amfani. Duk wanda aka kira zuwa ga Allah zai tuna an kira shi, in ya bi ya ji daɗi ya yi godiya, in bai bi ba ya tuna ranar alkiyama sai kasance yana cikin damuwa. Shine fasa tadhkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da ni gaya muku. Wa ufawwidu amri ila Allah, ina miƙa al'amari na ga Allah. Musulunci na ya bayyana gare ku yanzu, duk kun san abin da nake ciki, ni mumini nake. Inna Allah basirun bil ibad, lalle Allah mai gani ne ga bayi ne. Don haka na miƙa al'amari na ga Allah, Allah mai gani ne ga bayi ne. Don haka sun san yayi imani, don haka za su tattali mai ukuba. Sai Allah ya ce fa waqahu Allahu sayyi'ati.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Annaru.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya tsar da wannan mu'minin ali fir'auna, Allah ya tsar da shi daga mugun a makircin da suka yi. Sun so su yi makirci su kashe shi, sun so su yi makirci su gama da shi, sai Allah ya tsartar da shi. Don haka jarumta wajen da'awa ba ta sa kai saurin mutuwa, jarumta wajen faɗin gaskiya ba ta sa kai saurin mutuwa. Balmi ma ya auku cikin tsarsuwar da Allah ya yi mai, sai kasance ya rayu bayan su, domin Allah ya tsar da shi tare da Annabi Musa cikin ruwa, shi kuma Fir'auna ya nutse. Don haka jarumta ba ta taɓa kawo saurin mutuwa ba, ba ta taɓa kawo cewa in ka yi jarumta ko ka faɗi gaskiya ko ka yi waye ba. Shi wannan ya yi abin da ya yi kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, ya faɗi gaskiya, afdalul jihad yayi. Annabi ya ce afdalul jihad, mafi girman jihadi, kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, mutum ya faɗi gaskiya, kalima ta gaskiya inda sarki wanda yake ja'iri. Baka gaba ga shugaba ka yi mai wa'azi, ka gaya mai kaza ba daidai ba ne, ba dole sai kowa ya sani ba, ba dole sai ka fito ka sani ba. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin aka ce mai, ya kuka bari shugabanni suka yi banki a cikin Saudiya, kuma banki ana mu'amala da riba? Yace yanzu in je ni wa shugaba wa'azi sai na tuna ce muku yau na wa shugaba wa'azi? Ibada ce. In ni je ni duk wannan laɓe ni wa wa'azi zan zo ya ce to jama'a fa jiya na wa shugaba wa'azi jiya na. Yace ba haka ba ne, ibada ce, in ni yi to na sauke nauyin da Allah ya aza mini.
In wani ya ce sai da muka yi fatawa muka cewa wannan bankuna ba su halatta, wasu mallamai suka ba su fatawa cewa bankunan suna halatta, suka yi amfani da su. Dama mu me namu inda kawai mu isar ne, kuma mun ga mun isar da namu. Yadda ba za ka zo ka ce ma mutane jiya sallah raka'a 11 ne da daddare ba, ci Allah gafarta malam, ko ka ce ai shekaran jiya da kaza ga irin abubuwan da ne, ba za ka zo ka faɗi ba. To in ka keɓance da wani makwabcin ka kai mai wa'azi, ko ka wa wani shugaba wa'azi, ba sai ka to ka ce ma jama'a ai mun yi wa'azi ma shugaba kaza ba, ko mun yi wa'azi ma mallam wane, ko mun yi wa'azi. Waɗannan abubuwan na ibada ne waɗanda ana yin su a ɓoye. Don haka shi wannan ya yi su, ina ya yi su? Ba ta ya samu cikin camp ɗin Annabi Musa ba, a nan fada Fir'auna yana faɗi, Fir'auna na faɗi. Shine kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Kuma wannan shine jarumta ta ƙwarai, ya kasance zaka iya hitowa gaban shugaba ka gaya mai magana, ko da ta yi mai daɗi ko ba ta yi mai daɗi ba. Shine nasiharka, shine fahimtarka, shine abin da za a yi a tsira. Amma in ka yi haka ba sai ka to ka gaya ma mutane ba. Don haka fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya tsar da shi daga mugun makircin da suka yi na su halaka shi, su kashe shi. Sai Allah ya tsar da shi kuma ya tsar da shi tare da Annabi Musa. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, sai mummunan azaba ta riski mutanen Fir'auna, aka nutsar da su cikin ruwa suka mutu. Sannan bancin haka, wanne ne mummunan azabar? Annaru yu'rabuna alaiha, wuta da za a dinga gitta musu guduwan wa ashiyan, safi da yamma. Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ran da za a tashi alkiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a ce ku shigar da iyalan Fir'auna azaba mafi tsanani. Kaga wannan ayar da ita malamai suka kafa hujja, ita ce jigo wajen kafa hujja da azabar kabari gaskiya ce. Saboda me? Saboda Allah ya ce wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Sai Allah ya ce me su'ul azab din, me badali ne? Annaru yu'rabuna alaiha guduwan wa ashiyan. Mummunan azaba ta riski mutanen Fir'auna. Menene ita? Wuta da za a dinga gitta musu da safe da yamma. Kuma ranar tashin alkiyama a ce a saka a sa a iyalan gidan Fir'auna azaba mafi tsanani. Kaga wannan ya nuna cewa wannan azaba ta safe da yamma ba ita ce ta ranar alkiyama ba. An ce mi za a wa iyalan Fir'auna? Ga mi Allah ya ce, ga yanan ku gani. Sai ya ce fawqa Allah, sai ya ce maka wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Mummunan azaba ta auka ma mutanen Fir'auna, wacce ce? Annaru yu'rabuna alaiha, wuta za a dinga gitta su safe da yamma. Kuma ranar alkiyama za a ce ma iyalan Fir'auna, za a ce a sa su azaba mai tsanani. Sai nuna azabar da za sa su mai tsanani lahira ba ita ce ta safe da yamma ba. Ita azabar wutar jahannam babu ta safe da yamma, ya shiga khalidina ne ko da yaushe ne. Amma azabar kabari ce ake gitta musu safe da yamma. Kuma yana cikin babubuka na tauhidi. Aqida Ahlus sunnati wal jama'a ce yadda da azabar kabari, cewa ana azabar kabari. Me dalili? Ga wannan aya da ke cikin Suratul Ghafir, sannan ga hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Akwai hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito daga Nana Aisha radiyallahu anha, anna yahudiyya dakhalat alaiha faqalat, cewa wata bayahudiya ta shigo inda Nana Aisha sai ta ce a'azakillahu min azabil qabri, Allah ya tsare ki Nana Aisha daga azabar kabari, Allah ya saka da miki azabar kabari. Ta ga ma Nana Aisha ba ta sana azabar kabari. Fa sa'alat Aishatu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min azabil qabri, sai Nana Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da azabar kabari da ta ji wannan bayahudiyar ta ce. Fa qala, sai Annabi ya ce na'am, azabul qabri haqqun. Annabi ya ce eh, azabar kabari gaskiya ce, za a yi azaba a cikin kabari. Haka hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad. Imam Ahmad ya ce haddathana Ishaq qala haddathana Malik an Nafi' an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Abdullah Ibn Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ahadakum idza mata, haƙiƙa ɗayan ku idan ya mutu, uriba alaihi maq'aduhu bil gadati wal ashi, za a gwada mai masauki ne a wuta ko aljanna da safi da yamma. In kana min ahlil jannati, in ɗan aljanna ne, fa min ahlil janna, za a gwada mai daga cikin aljanna. Wa in kana min ahlin nari fa min ahlin nari, in dan wuta ne za a gwada mai masauki ne a wuta. Fa yuqalu, sai a ce hadha maq'aduka hatta yab'athuka Allahu azza wa jalla, sai a ce mai nan ne masaukinka har sai Allah azza wa jalla maɗaukaki mabuwayi ya tadda kai ila yawmil qiyamati, a zuwa ranar alkiyama. Don haka za a dinga gwada mai. A wata riwaya za a dinga gwada mai na in ɗan aljanna ne a gwada mai na aljanna, kuma a gwada mai na wuta, kamar yadda shi ma ya inganta cikin hadisai.
Sannan cikin hadisan da ke nuna wata ina aljanna ne, sai a gwada mai masauki ne na wuta, a ce kaga inda Allah bayan ai mai tambayoyi, kaga masaukinka a wuta, amma yanzu Allah ya canza ma zuwa aljanna. Wannan ya fi komai jin daɗi. Ka gani sai ka kace wannan masaukinka na wuta, a ce amma saboda imanin da kai Allah ya canza ma na aljanna. Shi ma dan wuta an gwada mai sai a ce amma kaga ya koma na wuta saboda kin biyar da kai ma Allah. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, yake cewa in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda idza wudi'a fi qabrihi, haƙiƙa bawa idan aka sa shi a cikin kabri ne, wa tawalla anhu ashabuhu, mutane ne waɗanda suka rako shi suka juya baya, wa innahu yasma'u qar'a alihim, yana jin tafiyar takalmin su tun kafin su fita daga cikin makabarta. Atahu malakani fayuqidanihi, sai mala'iku biyu su zo su zamnar da shi, fayaqulani, sai su ce ma kunta taqulu fi hadha rajul, mi kake faɗi game da wannan mutumin? Li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ana nuhin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mi kake cewa game da wannan mutumin da aka aiko muku? Fa ammal mu'minu fa yaqulu, amma mumini sai ya ce ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, na shaida cewa shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Fa yuqalu lahu, sai a ce unzur ila maq'adika minan nari, to ji ga wurin zaman ka nan a wuta, qad abdalaka Allahu bihi maq'adan minal janna, Allah ya musanya ma da mazauni a aljanna. Fa yarahu ma jami'an, sai ya gansu su biyu. Babu abin da ya kai wannan jin daɗi. In don shi mutanen da suke tasowa cikin jin daɗi dai ba san wahala ba, su kansu ba su ni'imta da jin daɗin kamar wanda ya san wahala ya san jin daɗi. Yanzu wanda ya ga wutar tana kuna ya san cewa da ciki za a sa shi, ya ga ya kuɓuta ya shiga aljanna, daɗin da zai ji ya fi abu da mai na aljanna ɗai, zai ji daɗi Allah ya tsartar da shi. Fayarahu ma jami'an, sai ya gansu tare. Wa ammal munafiqu, amma munafiki, wal kafiru, da kafiri, fa yuqalu lahu, sai a ce mishi ma kunta taqulu fi hadha rajul, mi kake cewa game da wannan mutumin? Fa yaqulu, sai ya ce la adri, ban sani ba, kuntu aqulu ma yaqulu nasu, munafiki ce da mutane suke faɗi haka ni ma ni ta faɗi. Fa yuqalu, sai a ce la daraita wala talaita, wa yubrabu bi maqariq min hadidin, sai a ce mai kada Allah ya sa ka sani, kada ka iya karantawa, sai a dinga bugu ne da guduma ta ƙarfe, darbatan, yayi mai bugu ɗaya, fa yasihu sayhatan, zai yi wani kuwa, yayi wata boda, yasma'uha man yalihi, duk wanda a kusa da shi sai ya ji ta, gaira thaqalaini, banda mutane da aljannu su kadai, saboda su adda hisabi. In suka ji to za su yadda, za su dawo, kowa ya ce yayi imani. To ana so a jarabta imanin, sai ka gani zaka imani, a ranar alkiyama za su yi imani, su ce rabbi irji'un. To ba irin wannan ake so ba, a so a yi rabbi irji'un tun duniya. Don haka duniya an gaya muku, an saukar da ayoyi, an saukar da littattafai, an aiko manzanni su yi bayani. Don haka yadda da rashin yadda yanzu ya rage naku. Hadisai da yawa suka inganta da haka. Imamu Muslim ya fidda hadisi daga Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, innan an cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha, cewa wannan al'ummar za a yi mata fitina a cikin kabarinta. Fitina daban, azaba daban. Fitina shine tambaya, tambayar da za a yi ce ma fitnatul qabri. Don haka da mumini da kafiri kowa sai an mai fitnatul qabri, sai an mai tambayar kabari, in bancin waɗanda aka keɓance na shuhada'u, na wanda suka mutu daren Juma'a da yinin Juma'a. Amma za a yi ma, Annabi ya ce wannan al'umma za a fitine ta, za a yi mata jarabawa a cikin kabarinta. Sai ce falaula Allah tadafanu, inda ba don kada kuke binne mamatanku ba, lada autullaha an yusmi'akum min azabil qabri alladhi asma'u minhu, da na yi roki Allah ya jiyar da ku daga azabar kabari da nake ji. Don haka amma in ka ji azabar kabari to sai ka ji nauyin tafiya ka binne dan uwanka, sai zan ka ji nauyi, kuma mutane gaba ɗaya za su yi imani domin sun san yanzu abin da ake faɗi tabbas ne. Amma yanzu da aka bari imanin ka ya sa ka yadda. Dama muminai allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda ke imanin da gaibu. An gaya muna Annabi ya faɗi, eh, Qur'ani ya faɗi, eh, ya inganta daga Annabi, na yadda. To amma ba ka ganin bai daidai da hankali ba ce wani hankali? Ai babu hankali, ana magana abin da nasi ya tabbata, ya magana abin da Allah ya ce, yana magana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Mihi komi buƙatar wannan a cikin wannan lokacin da muke na don yanzu ake ta yaƙan mu da irin wannan tunanin cikin su da tunanin cewa babu azabar kabari. To ga aya ta tabbatar da wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'rabuna alaiha guduwan wa ashiyan wa yawma taqumu sa'atu Adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wannan aya dalili ce kwata-kwata cewa akwai azabar kabari, don ga Allah ya tabbatar da za a gitta musu azaba safi da yamma, kuma ranar tashin alkiyama za a ce ku sanya iyalan fir'auna azaba mafi tsanani. Don haka wannan da suka sha bata kai tsananin wadda za a yi musu ba ranar tashin alkiyama. Sannan kuma ga hadisai sun inganta, yana cikin hadisan da suka yi tawaturi. Akwai mace mata tawaturul lafzi in malaman hadisi, akwai mace tawaturul ma'anawi. Hadisan da suka cikin misalan da malaman mustalahul hadith ke basuwa na al-mutawatirul ma'anawi shine hadisan azabar kabari. Wato sun yi tawaturi, sun kai yawan da ba a iya ƙaryata wanda ya ruwaito su. Wancan sahabi ya ruwaito, akwai hadisan na Aisha, akwai hadisan Ibn Umar, akwai hadisan Abdullah ibn Abbas, akwai hadisan Abu Huraira, akwai hadisan sahabbai daban-daban. Kowa yana ruwaito cewa Annabi sassa ya ce za a yi azabar kabari. Cikin abin da ke ƙara tabbatar da wannan, cikin addu'ar da aka yi a ƙarshen tahiya kowace sallah, wa a'udhu bika min azabil qabr. Saboda azabar kabari tana da tsanani, saboda azabar kabari yadda da ita yana da muhimmanci, aka sa mumini kullun so biyar kafin ya sallami sallah cikin abin da zai nema Allah tsari, wa a'udhu bika min azabil qabr. Ya Allah, ina neman ka tsari daga azabar kabari. Ya Allah, ina neman ka tsari daga azabar kabari. Azabar kabari tana cikin abin da da farko ba a sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da farko bai san ana azabar kabari ba, amma daga baya sai aka sanar da shi, sai ya zo ya faɗi cewa lalle ana azabar kabari. Saboda zaka ci karo da wasu hadisai da an tambaye shi ya ce a'a, daga baya sai ya ce akwai azabar kabari ta tabbata gaskiya ne. Duk wani ya nuna shi ma sanar da shi ake, kuma abin da aka sanar da shi shi yake sanarwa, shi yake isarwa. A nan za mu dakata yau. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansa.
Mai tambaya ta farko yana tambaya cewa, ya ce malam ya taɓa riƙa wani mukami a wata ma'aikata wanda haƙoƙan mutane da yawa suna salwanta ta hannunsa. Yanzu ya yi nadama kuma yana son ya biya waɗannan haƙoƙan, amma gaskiya mutanen suna da yawa kuma babu rekod da zai iya bi a tantance su. Ya ce a makalla ina jin tsoron haɗuwa da su lahira inda ban da abin biyan su. To malam, zan iya yin sadaka da kuɗaɗen da niyyar Allah ya raba lada ga masu wancan haƙoƙa?
Na farko, kayi abin da ya kamata na yin nadama da nuna da na sani na abin da ka yi, kuma wannan ya zan izna ga waɗanda a cikin irin wannan aikin da kaka yanzu na an san haƙoƙan jama'a, ya anshi haƙƙin wannan ko a bashi na wannan ya danne, a bashi na wannan ya kai ma wannan ya danne, ko ya anshi na wannan da don cin hanci, ko don ya bashi ofa, ko don ya ƙara mai mukami, ko don ya samun mai aiki ko promotion, ko kuma inda kila ma'aikata ce wadda ake ba da haƙƙin jama'a, ce ga na wane da wane da wane, ya danne na wane da wane da wane ya ƙi kai musu. Wani abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda babu shakka sai ka biya su lahira. Yanzu da kai da na sani, abin da ya kamata na farko ka nemo su inda suke ka ba su, shine wajibinka na farko, cewa haƙƙin ku kaza, ko ka nemo su ka nemi gafarar su. Kamar yadda ka faɗi, in wannan zai wahala, ɗayan biyu: ko dai ka yi musu sadaka da su, ko kuma in kuɗi ne suka fito daga gwamnati wanda yake haƙƙin su ne, sai ka mai suwa cikin state treasury, sai ka samu account ɗin gwamnati sai ka mai suwa. An yi almundahana ta kaza, to ga ta yanzu na mai suwa cikin asusun gwamnati. In ka mai suwa cikin asusun salon alun, ana fata ya kasance cewa ka tsira daga wannan, amma lallai ka ci gaba da tuba, ka ci gaba da istighfari, ka san haƙƙoƙansu. In baka mai suwa ba, suna nan a wuyanka ranar alkiyama. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ya ce shi ne da jimawa lokacin da aka yi taron ɗariƙa na ƙasa a Sokoto, wani bawan Allah ya ba shi tsaron kayansa da yake saisuwa. Shi kuma shi mai kayan ya ɗiba ya je ya yawatawa, ya ɗauka ya ajiye masa, ya tsaya yana jiransa tsawon lokaci mai tsawo amma bai dawo ba, kuma ya yi cinikin naira 500,000. Ya ce ya yi jiransa bai dawo ba har aka watse gaba ɗaya. Ya ce shi kuma sai ya je da naira 500,000 ɗin, amma ya ban masa kayansa a nan. Ya ce jallabiyoyi ne. Ya ce bai san wasu kayan su kasance ba. Amma dai yanzu abin da ke tambaya, wannan naira 500,000 da ya je da ita, ya kamata ya da ita?
Kai mai sadaka da ita, kuma in ka jira shi gwargwadon abin da ya kamata ka jira shi bai taho ba, to kila kamata ya ka samu wani na kusa ga shagon, in akwai shago ka damƙa mai amana, amma bai kamata ka taka mai dukiya ta ba. Amma babu wahala fa akan ka na cewa in dai da ka faɗi haka aka yi, Na cewa kuma sai shi ma ya hana maka, ya saka wata takura. Yanzu abin da muke fata, Allah ya sa ya ga kaya ne. Sannan 5,500 da aka hannunka kai mai sadaka da su, Allah ya sa a wanye lafiya.
Na'am. Wanda ce malam, mahaifinsa ya janye dukkan tallafin da yake basa, alhali kuma ya ce bai kai lokacin da ya kamata ya ɗauki nauyin kansa ba. Sabida ya ce ba zai to ba zan tafi wurin koyon aiki. Wake saboda shi yaron ya ce ba zai je wurin koyon aikin da babansa ya sa shi ba, saboda aikin yana hana masa karatun islamiyya. Shi kuma sai zuciyarsa ta yaudare shi, kamar da shi yaron ya ce zuciyarsa ta yaudare shi, sai dinga shiga ɗakin babansa yana ɗiba kuɗi waɗanda da su yake biyan kuɗin islamiyya kuma ya ci abinci. To shi na yanzu tsoron Allah ya kama shi, yana tunani ya kamata yi.
Yadda kai bai dace ba. A karatun islamiyya bai hana aiki. Dukkanin su biyu ana buƙatar su, balancing ya kamata ka yi, ya kasance kana zuwa wajen koyon aiki kuma kana zuwa wajen karatun islamiyya. Don haka babanka ya ce ka yi ka ƙi, ya maka uquba da ya baka kuɗi da tallafi ba laifi ba ne. Ana cikin yadda ake ana uquba ta riƙe tallafi ga wanda aka ce ya yi abu kaza ya ƙi ya ƙi. Don haka mahaifinka bai yi laifi ba. Sannan yanzu me a fa'idar baka je koyon aiki ba, kaga kana satar dukiyar babanka. Kaga ba kyauta ba, kana ɗaukar dukiyar babanka, duk da ba a ce mata ba sata ba ce ta shari'a, tunda ba a yanke maka hannu a kai, amma kana biya. Saboda babu hirzi, kuna tare da baban, kana iya shiga inda ya kamata ka shiga. Amma dai wannan ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Wani ɓarawon da yake sata waje ya fara da satar ta babanai, ya fara da satar ta mahaifiya ta. Don haka ka je inda mahaifinka, ko da yaushe irin waɗannan abubuwan mu'amala maslaha aka kai gare shi, sai a taho balance. In lokacin da yake so ka je aiki lokacin islamiyyar ku take, sai ka samu wata islamiyya. Yanzu akwai wajajen karatu daban-daban. Akwai inda ake karatu bayan asuba, akwai inda ake karatu bayan la'asar, akwai inda ake karatu bayan magariba, akwai inda ake karatu bayan isha'i. Makarantu cikin ni'imomin Allah da falalar Allah gare mu sun yawaita, ko ina suna nan. To sai ka samu wata makaranta da ba wannan ba, sai ka dinga zuwa, sai ka yi balancing, kana zuwa koyon aiki, kana zuwa makaranta. Kuma shi ya fi ma, ya fi ya kasance ka iya karatu na islamiyya kuma baka da sana'a. In babanka bai nan, zaka je wani waje ka ɗauka. Ka karatu islamiyya bai yi amfani ba. Za ka samu babanka, ku samu fahimtar juna, ka je islamiyya, kakka bar zuwa islamiyya kuma ka je wajen aiki da yake so ka koya. Ba dole ba sai wannan aikin da yake so, yana iya canza ma wani aikin ya fahimci don ka je makaranta ne. Ba dole sai wannan islamiyya ba, kana iya zuwa wajen aikin da yake so, ka je wata islamiyya da ake karatu wani lokaci, sai ya kasance ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
Na mai wannan tambaya kamar ya taɓa tambaya, amma ya ce ƙarin bayani ne yake yi domin ansa ta iya fitowa da yake tsammani. Ma'ana mai harkar kayan gyaran wuta ya ce akwai kayan da aka kawo masa ya karɓa sama da shekara ɗaya zuwa shekara 6, kuma ok, yana sa musu sharaɗin cewa lalle ba zai aje kayan kowa ba. To amma duk da haka dai kayan suna nan aje a hannunsa shekara 1 har zuwa shekara 6. Tambayarsa, ya kamata, ya halatta ya sai da kayan ya ɗebe kuɗinsa na aiki ya yi sadaka da saura, ko kuma akwai hukuma wadda ake kai irin waɗannan kayayyaki ya aji?
Na hi baka shawara ka kai su ga hukuma, ka kai su ga 'yan Hisba ko ka kai su ga 'yan sanda. Sai ya kasance in ya zo ya san inda zai tafiya ya nemi kaya ne. Amma in ka yi naka ijtihadi ka tabbatar da mutumin nan ga alama ya bar gari, ko mutumin nan ga alama ya rasu, ko mutumin nan ga to ka kai kayan inda salwanta, gara ka sai da kayan. In ka sai da kayan sai ka cire haƙƙin ka kai mai sadaka da saura. Musamman inda kake da ijtihadin cewa wannan ya rasu, inda kake da ijtihadin cewa wannan ya rasu, inda kake da ijtihadin cewa wannan ba zai dawo ma kayan nan ba. Shekara 6 ya ban gyaran fanka, fankan nan 8,000 take da 500. Babu alama wanda ya ba da fankar 8,500 bayan shekara 6 ya dawo, kuma na bar gani ne gaba ɗaya. To kaga irin wannan ka sai suwa, ka cire kuɗinka na da ka kashe ko da ka sai kaya kai mai gyara ko abin da ya kama da haka, saura kai mai sadaka. Insha Allah in kai haka babu laihi, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Wannan ya ce malam, game da amsa da ka basuwa shekaran jiya akan fatawar dabbar da ta ci kayan mutane cewa babu laifi. Ya ce to malam, idan shi mai dabbar yana sakin ta ne ba bisa ka'ida ba, idan ta ci kayan makwabtansa ko shi kenan shi ma baya da haƙƙi?
Ku kiyaye, ita dabba ita abbata da laihi. Ko haka muka yi ko yanzu muna magana akan azaba ne ranar alkiyama da tambaya da ake yi. Shi ta dabba ko da gangan ko ba da gangan ba, ko sakinta aka yi ko wa, ita ba ta da laihi inda ci ta yi. To amma wanda ya sake ta To shi ana diba me hukuncin wannan wuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci cewa masu gonaki su kiyaye gonakinsu da rana, masu dabbobi su kiyaye dabbobinsu da daddare. Don haka in irin lokacin da zai zo ne ya kasance da daddare mutum ya bar gona ta ya tafi, dabbobin wani suka zo suka mai ɓanna, wa adalahi mai dabbobin da aka ce kiyaye su. Amma ba a cewa kowace akwai a rubuta mata zunubi kaza. Akwai a bata da zunubi. Ita abin da ake cewa in ta ci, duk lokacin ta samu ta ci, ko na mai gidanta ne ko na waye, ita a ƙashin kanta bata da laifi. Amma duk wanda ya sake da dabbar, me yasa mai dabbar zai laifi? Ku kiyaye. Yanzu ita dabba me yasa bata da laifi? Saboda ita duniya bata kai mata ko aljihu ta ba balle ta aji. Ita bata da aljihu ta aje, bata aje, yunwa ta ji baiwa Allah ce ga dukiyar Allah, almalu malullahi wal ibadu ibaduhu. Ko ta iski dukiyar Allah ta ci. Amma mai ita misa zai biya? Aje ta yi dukiya ce ka taruwa wannan dabbat. Ba aje ta ya ce a bayan tara dabbobi ya aje saboda Allah ina kiyo su da su girma in sake su ba, ko haka yake yi? A'a, shi son duniya ne mai yawa har ya sau awaki ya daure cewa ta haihu, ta haihu biyu, ga ta haihu uku ta tara. Don haka shi yanzu yana da hukunci hukunci da ke hawa ne. Saɓanin su in sun ci, ba su ci ba domin su ƙara ƙiba a sashe su a samu kuɗi, sun ci domin su yi maganin yunwa ne. Saboda haka su ba su da laifi, amma shi mai su yana da laifi in yayi sakaci suka ci ma mutum abin da bai kamata su ci ba, wallahu ta'ala.
Na wannan ce tambaya ta ita ce, menene hukuncin mutumin da aka aike shi kasuwa sayan kaya a matsayin 40,000? Ya ce sai shi ya iya, da yake shi ya iya ciniki, sai aka sayar masa da kayan 32,000. Shin malam, ya halatta ya ci canjin da aka samu ragowa?
A'a, bai halatta ya ci canjin da aka samu ruwa ba in ba an bashi ba ne ka kawo min akan kaza, ko mi ka samu naka ne. Yanzu wanda zai cewa ka je ka so min abu akan kaza, ga aiki na ne kai, ina son ka so min abu akan kaza, kwangila ta ni baka, ka san urfi ya nuna duk abin da ka samu naka ne. Amma in ba haka ba, abin da ake ce mata a yaren malaman fiqh wikala, wakili zai yi tasarrufi da dukiya kamar mai shi ne. In an samu ya aike ka 40,000, ka je aka samu 32,000, za ka dawo kawo mai 8,000. In ya ga dama ya baka, ya baka, saboda wakili ne kake. Don shi in ya baka 40,000, ku kiyaye, in ya baka 40,000, in ka je ka samu 44,000, baka cika mai 4,000, za ka dawo ya cika abi ne. Don haka in an samu canjin 4,000 kuma za a dawo a kawo mai abi ne. Wannan yana da hadisi ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Miqdad da dinari 1 ya sayo mai abin layya. Ya je ya sayo, ya taho ga hanya ya sai suwa dinari 2, ya koma ya so mai na dinari 1, ya kawo mai dinari 1. Sai ya kasance ga ya kuma Annabi ya ansa, ya mai addu'a Allah ya sa mai albarka a dukiya ta. Me yasa Annabi ya ansa? Domin ya nuna halas ne, kuma haka aka yi. In mutum ya aike ka da abu don shi kuma in ya aike ka da 40,000 ɗin ka je ka sayo mai, in ka je suka ɓace ba ka biya. Wannan shine ƙa'ida. In ka je 40,000 ɗin duka suka ɓace ba za ka biya ba. In ka so abin 40,000 ɗin ya salwanta, in ba sakaci ka yi ba, ƙa'ida ce fiqhiyya take cewa al-aminu la yadman. Wanda aka amince maka tafi, in ka samo shi 30,000 za ka kawo mai 10,000, in 50,000 zai cika 10,000. Idan ya ɓace ba ka biya, idan ya salwanta ba ka biya. Saboda me? Saboda har yanzu kaya ne a hannunka, ba kayanka ba ne. Amma in kwangila ya baka cewa ka je ga in shi ne 40,000 ya kaso, in ka samo shi hiye ko ƙasa naka ne, kuka tafi akan haka, to in sun ɓace sai ka biya. Saboda yanzu kwangila ce an ka baka, yanzu ba dukiya ce bace, dukiya ta koma taka, kai ka sarrafa ta. In abu ya ɓace ko ya salwanta sai ka biya, babu abin da ya shafe shi, wallahu ta'ala.
Na'am, wannan mace ce tace tana a okay, namiji ne yana da mata wata ke da ciki na wata 1 zuwa wata 2, alhali kuma tana da yaro take shayarwa ɗan wata 6. Tambayar su shine, ya halatta su tudda cikin domin samun lafiyar yaron da an raye?
Ban ba ku shawara ku zub da ciki saboda wani yaro. An yi ta yi. Misali, ni personally na yi ta ba da shawara, sai ya kasance cewa wanda aka bari din shi Allah ya sa ya tsira, kuma shi ya zanna ƙwarai, ba so ɗaya ba. Don ba a haɗu sunan mutane, na gaya muku sunan mutane, amma babu haka nan. Mutum ya zo da shi da mata ta sun damu, suna neman fatawa, in ba su fatawa su zub da ciki. Sai in gaya musu cewa bai kamata ba, kaza da kaza da kaza. Sai a je a haihu, sai ya zan cikin wanda aka haihu shine abin alfahari. Wancan da aka jin tsoron kai ya kaza shi ya zama ko mara lafiya ko wani abu, ko ma Allah ya karɓi rai ne ma ya tafi. Sai kasance su yi ta murna, malam ka gane yaron nan? Ce na gane shi ai, da sai da muka yi da ku. Ba so ɗaya ba fa. Ban ba ku shawara, in dai ciki ya riga ya shiga, ku zub da shi domin tunanin cewa wanda annan.
Amma yana halatta a zub da shi idan ɗayan biyu. Idan aka ce shi cikin zai hito ba da rai ba, ko zai hito ba na ƙwarai ba, ko kuma uwa ce aka ce za ta mutu. Duk lokacin da likita ya diba ciki aka auna, aka ce in kun bar cikin nan, to mahaifiya ta zai yi ta rasu wajen haihuwa ta. Kila an yi mata CS da yawa, an yanka ta da yawan da bai kamata a koma yanka ta ba, ta samu wani ciki. To wannan cikin zai iya zama ajalin ta, CS ɗin nan bai ma warke ba. To cikin na ƙara girma, to wannan musulunci bai cewa a kashe wanda adda rai don tunanin wanda zai zuwa. Ita an ci amfaninta, ta yi sallah, tana wa Allah sallah, tana azumi, tana shahada. Wanda a ciki ba a san amfani ne ba, ba a san wani iri ba ne. Sai a ce ai ta mutu don na ciki. A malamai suka ce wannan baya halarta. To ko shi a ce in ya fito zai fito wata halitta ta kaza wanda wahala ce gare shi har abada, yana halatta a zub da shi daga ciki. Amma in ba haka ba, baya halatta. Wanda yake cewa wai wane ya wahala, wane bai wahala. Saboda me? Saboda akwai shayarwa, ana iya ba wata ta shayar da shi. Haka Larabawa suka gada ma yan su haihuwa su ba suwa su shayar wata 6 ciki. Wasan wata shiddan su ne tsakanin Alhassan da Alhussaini. To haka wannan wata su ne tsakanin ya Larabawa suka yau ana iya bashi madarar gwambo, ana iya bashi madarar kaza, ana iya ba wata ta shayar da shi. Don haka wannan bai zama uzurin zub da ciki. A ji tsoron Allah, kada a zub da ciki. Zai yiwu wani mutumin ƙwarai ne, zai yi wani babban malami ne, zai yi wani mai taimako al'umma ne, to kada ku zub da shi. Wannan shawarar da nake baku, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, wanda ya ce, malam, menene hukuncin wanda ya biyo ga hanya ya ɗibi mangoron gidan gonar wani don ya sha ba tare da ya san mai shi ba?
Bai kyauta ba. Don me zai ɗiba kayan da bai san mai su ba? Ai ba wai tana zama sata ba ne in ka san mai shi. Yanzu ka je shago kawai mutane sun ce sallah, baka san mai kaya ba ka ɗauka, sai a ce ai duk ɗaya ne da ka san mai kaya da baka san mai kaya ba, dukkanin shi kuskure ne. Don haka ka dawo ka neme shi gafara. Daɗin irin waɗannan abubuwan mafi yawansu sun yafi ma masu gonannaki, don shi noma yake da albarka, tsuntsu ya ci, ɗan adam ya biyo ya ci da sauransu. Mafi yawa wannan yana zama sadaka gare su. Amma wannan bai baka hujja kai ka je ka ci mai kaya ba da izini ne ba. Don ka neme gafara, ka same shi ka gaya mai na ɗibi mangoron ka, zai ce ya yafe maka. Mafi yawa masu waɗannan abubuwan ba su da wata doguwar damuwa na an ci mangoro ne shekarar ta wuce ko shekara 2 ta wuce, suna barin shi a sadaka. Wallahu ta'ala.
To saboda lokaci, tambaya ta ƙarshe cewa shin ko ya halatta ya karɓi bashin banki domin ya yi kasuwanci?
A'a, bashin banki mai ruwa baya halatta, amma bashin banki wanda bai da ruwa yana halatta. Shi riba ba a cinta domin a yi kasuwanci, ana cinta domin lalura. Kana da patient a asibiti, an ce in ba kawo kaza ba yana iya salwantar da rai ne. To yanzu rai ne na iya salwanta, to yanzu kana iya ci irin wannan bashi ka yi. Amma bashi don ka yi kasuwanci sai dai in an cin riba ciki. Mi an riba? Akwai siffofin cire ta. Yanzu irin bankunan da ke alaƙa da musulunci, cewa mina ne nake so in sai suwa, ina so in yi ciniki, in yi sana'ar tiles ne ina so in yi, to ka je kamfanin tiles ka an samu mu ba kamfanin tiles kuɗi, wannan babu riba ciki. Yanzu misali ka je conventional banks, su ka ce kana son bashin jalli, sai a baka bashin miliyan 5. Ku kiyaye, a baka bashin miliyan 5 za ka yi sana'ar tiles, sai a ce ka kawo miliyan 6 ko miliyan 5.5, wannan shi ake ce ma riba. To amma ka je kamfanin da ake sai da tiles ɗin su baka tiles na miliyan 5, su kuma kamfanin za a sa musu miliyan 6, ba riba ba ne. Muddin ba kuɗi aka, riba ba ta shiga. Da ka kiyaye wani ƙa'ida, sai kuɗi da kuɗi. In ba kuɗi da kuɗi ne ba, babu riba. Yanzu in kana da ₦1000, in ka basuwa ka anshi 900, riba ta shiga. In ka basuwa ka anshi 1,100, riba ta shiga. Amma in wannan littafin ₦1000 aka sai kasuwa ta bayu ka sai 900 ko 1,100, babu riba. Ita riba tana shiga ne kawai kuɗi da kuɗi. In kuɗi aka baka don shi baya halatta ₦1000 ka anshi 2,000 ko ka anshi 1,500, amma yana halatta mota ka ga mai kyau ka ba da motoci biyu a baka ita, ko ka ba da hili biyu a baka hili guda unguwa kaza, ko ka ba da hili a baka hili da mota, duk yana halatta. Amma baya halatta ka ba da kuɗi a baka wanda suka fi. Don haka sai ka je wannan bankunan da ake na musulunci, sai ka je kamfanin da ake, sai a baka kayan. In an baka kayan, su can su sa ma banki kuɗi. Don haka irin mortgage da aka yi ba riba ba ne. Sai kasance banki ya sai ma gida, ya sai ma gidan da iyaka ta miliyan 5, amma cikin albashin ka za a dinga cire miliyan 6. Shin miliyan 5 ɗaya za ta tambaya, shin cikin account ɗinka aka sa su? A'a, ba kai an ka ba ba. Kai mi an ka ba? Gida. To ai gida zai iya kai miliyan 5, huɗu, shidda. Don haka wannan ba riba ba ne. Don haka irin wannan Bank of Industry da yake yi mu mutanenmu ya kamata su ansa, sai a ce ka faɗi abin da kake so, za a so ma daga China, to babu laifi.
Har in an baka kuɗi tare da shi, ya kasance kuɗin zirga-zirga an ka baka. Amma dai waɗancan kuɗin za a cire su cikin albashinka, ko za a cire su in ka yi kasuwanci ka kai da kaɗan-kaɗan. Wannan ba riba ba ne. Wallahu ta'ala alam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.